Ya ce ta zo ta wuce, an sha haka nan, kuma matakan da za a ɗauka an ɗauka, kuma insha Allahu Allah zai kawo ƙarshen abu. Saboda haka Dauda dai in Allah da shi zai takara, kuma in Allah da shi zai zama gwamnan Zamfara. Kuna ji ko? Saboda haka ba wani abu nan dama in Allah zai ɗauka ka ko zai ɗauka tafiya sai ya jarabce ka. Allah ya ma annabawa ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma kun ga da aka yi mashi kogon Hira, sai da aka Allah tsoratar da shi. Annabi Yusuf kun ga alaihi salam, kun ga da abu ya faru da shi. Annabi Yaqub ne wane ne aka yi ya haɗe?
Ayuba.
Ayuba kun ga shi fursuna ya yi ta cikin kifi a ƙarƙashin teku, nan ya yi fursuna shi har Allah ga dama ya fito da shi kuma ya ba shi ɗaukaka. Saboda haka ku ɗauka cewa dai duk abin da ya same ka, in dai ba akan kayi shari ba ne ko wani abu, to in dai ko da ilimi kake nema da gangan ka je kai ka faɗi, to ka ɗauka cewa haka Allah ya kaddaro ka ci ka dake, in ka dage Allah zai kai ka ganga. Saboda haka ku riƙe wannan halin da kuke yi ku abun nan. Saboda haka kuma jita-jita cewa Dauda ba zai takara ba, ba gaskiya ba ne. Wannan kotu da ta yanke hukunci, abin da ta yi ta yi daidai a yadda ta yi. Kun gane ai? Saboda haka mu kuma mun ɗaukaka ƙara kamar yadda doka ta tanada. Saboda haka kuma ina jin sai mu jira mu ga me waccan kotun za ta yi. Kun gane abin da nufi? Allah baya zalunci. To ban zata Allah zai bari mutanen Zamfara su ci gaba da kasancewa cikin ƙarƙashin wannan mulkin da muka samu kanmu cikin shi ba. Kun gane ko? Allah zai muna mafita ta inda ba mu zata ba. Na farko kenan. Na biyu, da ƙarshe yana son ƙara tabbatar muku da cewa Dauda, idan magana ta inganta, zai sauka ran Asabar, don ya sauka jiya a Abuja. Muna ganin zai sauka a Sokoto jibi ran Asabar. In ya sauka ran Asabar, duk local government ɗin guda 14 da ward ward ɗinsu, motoci za su taru, za a je a tarbo shi. In ya zo Mafara, zai tako zai zo gidan nan ya mana jaje. In ya mana jaje, sannan za mu raka shi ya koma Gusau. Abinda bugiran da ake ci kenan. Amma ka san shi Allah shi yake da abu na ƙarshe, ko gane ba? Wataƙila ni ma da zai zo ya majaje, wataƙila ba zan kai gobe ba. To in ban kai gobe ba, kaga sai dai ya je ya koma, sannan ya dawo yi ma iyalaina gaisuwar mutuwa. Kun gane ko? Amma muna fatan dai in kun ga yadda abin ke tafiya, dama ita nasara ba ta zuwa babu jaraba.
Allah da shi ƙara yawan
Duk wani abin da kuka ana yi, ai bala'in da ke cikin su abokan hamayyanmu ya lunka namu so dubu.
Sosai. Ƙwarai da gaske wallahi.
Kun gane ai?
Wallahi mun ga zahiri ko ga yaran.
To za ku ƙyale ne. Sannan kamar yadda ku nake gaya maku, kamar shi wannan yaron da ya tsaya can da mashin, ga abokin hulɗa ku ne, ko ba gane ba? To kada ku yi faɗa, ba wani zage-zage, ku rubuta gaskiya. Duk da shi in kun dubi rubutun shi yana kwatantawa, yana rubuta abin da ya kamata, ba ka rubuta abin da zai kawo tashi hankali ba. Kun gane ai? Amma akwai mutane, akwai yara irin ku wanda ke kawai za su zauna su ƙago ƙarya su rubuta, wanda ke tana iya sa kowa na hito. To Mafara kowa ɗan uwan kowa ne.
Gaskiya ne.
To in kuma Mafara kowa ɗan uwan kowa ne, Zamfara ita kanta kowa ɗan uwan kowa ne. Kun gane ai? Ni yanzu mata na guda 'yan Zurmi ce, matata guda 'yan Mafara ce, matata guda 'yan Maradun ce. Kun gane ai? Matata guda 'yan Plateau ce. To muka duba za ku ga
Najeriya da
Najeriya ita kanta, Atiku da muke yi, matar shi guda Bayarba ce. Kun gane abin da nufi? So kuka dubi waɗannan abubuwan, ya kamata mu ga Allah dai ba zai ban mu hakan gaba a ƙasar nan. Duk abin da ya farko zai kai ƙarshe. Duk wannan insecurity da muke ciki, wani jarba ce Allah ke ma ƙasar gaba ɗaya, da Zamfara in particular. To amma lokaci zai yi da idan kasan an yi ruwan ɗauke ko ana ruwa an yi walƙiya ta wuce. To haka wata rana, ko muna da rai ko ba mu da rai, sai ka ji an ce An taɓa yin abu kaza, mutane na baya za su ce su ba su yadda ma an yi wannan abu ba. Saboda haka sai a roƙi Allah ya muna mafita, kamar da kullum nake cewa ta inda ba mu ba. Kuma ku, kamar nake ga muku, duk abin da za ku yi, ku yi tsakaninku da Allah. Kada ku yi saboda me za ku samu, domin in ka ce za ka yi abu don me za ka samu, shi ba ruwan Allah, kuma sai abin da ake so sai Allah ya hana maka.
Kwarai kam.
Ko muka ne abin Saboda haka sai mu ɗauka cewa halin da muke ciki yanzu nan Mafara, muna da shi wannan yaron ƙanin mu, ga wan shi nan, uwarsu guda ubansu guda, Kabiru Classic.
Haka ne sosai ranka.
Ya kamata kowa na nashi kuskure. To duk wanda ya saba ma da wanda bai saba ma ba, mu zama tsintsiya madaukin dan Mafara dai ne. To mu tabbatar da cewa Allah ya mai da shi can inda yake.
Insha Allah.
Domin in Allah ya kai shi yana can, to ya fi a ce wani dan wani gari ya mai wannan gurbi.
Muna fatan hakan Allah. Tabbas.
Saboda haka sai mu taru kuma mu yi kamfen yanzu, ba na waɗa ba. Allah ya riga ya muna kamfen.
Kwarai da gaske.
Ka gane?
Kwarai da gaske.
Za a ƙara tuntuɓa ne. Kun gane ko? Sannan kuma kamar nake gaya ma Dauda, fatan da muke yi shine in Allah ya ba mu mulki, domin ni ga duk tunanina Allah ya riga ba mu mulki.
Insha Allah.
Amma dai kai da kake jagora yanzu, don shine gona, kaga shine jagoran tafiya.
Na'am.
To Allah baka damar yin adalci, mu kuma Allah ba mu damar jajircewa mu gama gaskiya inda muka za ka wuce.
Na'am.
Domin me? Domin mu gaya za a yi ta kowane hali ne a kawo canji a wannan ƙasar tamu,
Insha Allah.
Allah shi
da wannan jiha tamu, da wannan local government tamu.
Allah shi yadda. Allah shi yadda.
Da ƙarshe ina maku godiya da karamani da kuka yi, don karamawa ne ba wanda. Sannan kuma ita siyasa, mutane ba su san abin da ke ce ma siyasa ba. Duk wanda ya gani, duk da ku nan waɗansu na isa a ku. To amma za ka ga da na gan ku nan duka da kuka zo nan, akwai wanda na taimaka ya fara, akwai wanda na fara sai ma wando, duk na gan ku da sutura ku, ba wanda na gani tsirara. So don me za ka zo ka yi min ƙarya ko ka dogara da ni ka ce ka manta da Allah da ya halicce ka? Tunda dukkan mu nan ba wanda ya san zai kai gobe.
Na'am.
So don Allah, shawarar da nake baku, ku riƙe gaskiya, ku kuma yi gaskiya, kuma ku roƙi Allah ya baku dama da zuciya ta riƙe gaskiya da kuma yin gaskiya.
Na'am. Insha Allah.
Domin baku da wata ƙasa da ta wuce wannan ƙasar, sannan baku da wata jihar da ta wuce wannan jihar tamu ta Zamfara, sannan baku da wani gari da ya wuce wannan Mafara. Saboda haka idan kuma ka kawo abu zai kawo tashi hankali a Mafara, to ba kyauta maka. Amma da me mu gama mutane cewa babu batun wake da shinkafa.
Babu.
PDP sak.
Mun faɗa masu wadda sun sani, mun haɗa nan muke da kai.
PDP sak. Sannan wannan zaɓen da za a yi ba batun a kasa a tsare a raka ba ne a jira ba, a da ka danna ya tafi. Allah ya kawo mana sauƙin abu. Ba a cewa a kwashi takardu a je collation center na local government, daga nan a je a Gusau a yi counting, daga nan a yi Abuja.
Ballot
A'a, da kana jehuwa ita kwamfuta za ta jewa abun na Abuja. Lema kaza, tsintsiya kaza, mai zakara kaza, mai bunsuru kaza. Ka gane abin da ke ciki.
Excellent.
Saboda haka ba wani abu. Allah shi ya muna gaba. Ina godiya, ina ma Allah subhanahu wa ta'ala.